محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من سار على منواله واقتفى آثاره واهتدى بهداه بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. Amma badu, ‘yan uwa masu girma, tun daga kan shi mai girma shugaban wannan ƙungiya, Profesa hannun damana, da shugaba na wannan reshe, da ita kanta ƙungiyar likitoci masu kula da harkar lafiya, Iman, wanda wannan suna yana da daɗin ji, Iman. Allah ya ƙara mana iman. Tawagar da muka taho da su, 'yan agajinmu masu ɗaukan wannan saƙo ta wannan kafa, da hukumar wannan makaranta mai albarka, da kuma asibiti UMTH, da kowa da kowa, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau rana ce ta Lahadi, ina tsammanin haka ne? Yauwa, 21 yau ga watan Sha'aban, ko 22, lissafin biyu ne, lissafin Ummul Qura 21, lissafin da muka samu daga fadar sarkin musulmi alfarma 22. Kenan saura kwana 8 Ramadan, subhanallah. Ala kulli hal, shekara ta 1442, kuma cikin baka 4 ga watan 4. 4 yau ga watan Afrilu, watan 4, 2021. Ina roƙo Allah yadda ya tara mu a wannan wuri, ya tara mu gidan aljanna haka. Ya ƙara mu wannan gari na Maiduguri da jihar Borno da dukkanin garuruwanmu zama lafiya da kwanciyar hankali. Duk fitintunu Allah ya ajiye mana gefe, ya sa mu gyara halayenmu, inda muka kauce Allah ka sa mu koma kan hanya. Ya rabbal alamin. Maudu'in da aka ce ne magana a kai, ko kuma in ce wanda ni na ba da sunan kuma na yi farin ciki kuka yarda da haka ɗin, jazakumullahu khairan, shine kiwon lafiya a musulunci. Ita magana ana son ka yi ta inda ta dace. Tunda mun ka kalli sunan Iman, M mai take nufi? Medical. Medical. To ashe tunda medical ne, ya kamata mu kallo abin kuwa a medikalanci. Dan ya dace, saboda likulli maqamin maqal, wa likulli maqalin maqam, likulli zamanin rijal, wa likulli rijalin zaman. Kuma an ce in za ka yi magana, kar ka mance abu huɗu. Kar ka mance yaushe kake magana, suwa kake magana, a ina kake magana, yaya kake magana. To kaga ya an samu dacewa kenan. Da haka kai tsaye magana ce kan lafiya da kiwonta a mahangar musulunci. A har kullum nakan so topic irin wannan a samu ƙwararru da suka fi ni sani, dan fagensu ne, misali, su yi magana a kai. Shekaru kamar 2 akwai wani asibiti a Zaria mai suna Muslim Hospital, kila kun san shi, akan hanyar zuwa Kaduna. Sai suka shirya tattaunawa tsakaninsu da professors na medicine a nan ABU. Ina nufin Shika kenan. To sai suka ce ni zan yi magana akan, malam, menene hukuncin musulunci dangane da aje a yi gwaji kafin a yi aure, saboda a tabbatar da lafiyar ma'aura ta hanyar HIV, a tabbatar ba matsala, genotype, a tabbatar da status na genotype, haka kuma hepatitis misali, B, whatever. Ya'ani suka bukaci in yi magana a kai. Na ce to zan yi muku lecture a kai, zan muku bincike daidai iyawata. Amma ku je ku ɗauko ƙwararrun da filinsu ne suna wurin. Ƙila ma in ƙaru da abin da za su gaya min, in ƙara gaya muku. Su su faɗi abun a medikalance, ni kuma in faɗa a shari'ance, a musulunce. Saboda a fidda ainihin wato jaki daga duma, a samu a kai damo wato harawa. Kun gane Hausar ko? Daga nan sai mutum me muke so mu faɗi. Kuma na yi farin ciki ƙwarai suka zo suka yi bayani. Ni kuma na gaya musu hukuncin a je a yi abin da ake kira ainihin Premarital test to ascertain the status. Ko dai a ce eh, ango da amarya an tabbatar da su negative, wanda shi muke so, ko positive a san da za a yi. So kun fahimci makasudin magana ta, saboda shi kullum ƙwararre a filinsa ka bar shi kawai. An ce mutum ya ƙware, a ka sallama masa. Kuma ƙur'ani baya inkarin ƙwarewa ai. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Na ba da kun fahimci da kyau. To amma da yake shi musulunci sha kundum ne, ba abin da ya bari. Komai akwai a musulunci. Lafiya, cin abinci, sassaƙa, gyartanci, su, ɗalibci, karatu, tuka a caɓa, kallo, kwanciya, neman aure, jima'in mutum da matarsa, kai hatta mutuwa, ba abin da aka bari. Raka musulunci gamamme ne. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyayi wa mamati liman? Lillahi rabbil alamin. Sai ce la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Qur'ani sura ta 6 kenan, aya 162. Kaga komai a musulunci ba abin da aka bari. Gaya musu sallar da nake yi da ibadar da nake yi da rayuwata da mutuwata duk na Allah ne. Tunda an ce har da rayuwa, to kula da lafiya ma a rayuwa ake yi ai. Komai naka musulunci bai barka ba. Sannan idan muka sake dubawa can cikin sura mai lamba wato 34, aya ta 28, Allah ya nuna mana cewa rayuwa gaba ɗaya wato musulunci ne. An gane ko? Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna aktharahum la ya'lamun. Sabai kenan. Kaga nan ya ce mu aika dukkanin mutane. A to in ka ce mutane suna tare da lafiyarsu, suna tare da ciwonsu, da wurin kiwonsu, da kasuwancinsu, da aurensu. Kenan musulunci is comprehensive in everything. Komai da ka sani. La yubqi wa la yadhar. Ko? Qul ya ayyuhan nas inni rasulullah jami'a. Wannan suratu yani al-A'raf kenan, aya 157. Kenan komai musulunci ba abin da ya bari. Shi yasa ƙauyenci ne ka ce, "A wannan musulunci ne, wannan harkar medical practice ne." La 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 la. A musulunci komai na Allah ne. Domin Allah ya gaya mana a cikin sura mai lamba 51, aya 155 da 6 da 7. Ya ce me? Ya ce ainihin wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni. Saboda me? Inna Allah huwa razzaqu dhul matin. 15678 cikin suratu Az-Zariyat. Ban halicci aljan da mutum ba sai dan su bauta min. Kenan a cikin bauta sai da lafiya ai. Zuwa mu nan ba sai da lafiya ba tukun. To sannan kuma ne wata lecture kusan fiye da shekara 20 wata ran a can wurin mu Kano, Murtala Muhammad Hospital. Mai taken The Care of the Dying and the Dead in the Islamic Perspective. Ya ake kula da mutumin da zai mutu da wanda ya mutu din? Likita a zo mai da mara lafiya yana harba zai mutu, sai ga wani ya tsorata. Aikinka bai tsaya a wurin ba a matsayinka na musulmi. Ba shi kalmar shahada. Kai masa tattali domin in ya mutu ma ya fita da imani, yana daga cikin aikin kai likita. To kafin da wannan na muku muqaddima ne. Ya kamata mu kalli mutum. Shi mutum yana da ɓangare biyu. Duk mutum da kai da ni da ke da mu da su muna da ɓangare biyu. Akwai abin da muke kira ɓangaren gangan jiki, aljanibul maddi, da kuma ɓangaren ruhi, aljanibul ruhi. Kenan duk mutum yana da abin da muke kira wato material part da kuma spiritual part. Biyun nan suka haɗu suka yi mutum. Mutum is dualized. Akwai dualization of human composition. Akwai ɓangaren gangan jiki, kai, ƙafa, kunne, wannan Abin da kake gani kenan. Mutum yana da abin da ya wuce wannan, shine ruhi. To wannan Allah ke so ya kalla. Domin idan ruhi ya kyau, jiki ya kyau. Shi yasa wani mawaki yake cewa ya khadimal jismi kam tashqa li khidmatihi at'abta nafsaka fima fi khusranu aqbil ala an-nafsi fastakmil fada'ilaha fa anta birruhi la bil jismi insan. Ya wanda ke ma jiki wahala, ka wahalar da kanka. Kai da ruhi kake mutum, ba da gangan jiki ba. Saboda haka mutum na da ɓangare biyu. Za ku samu wannan a cikin suratu Dawud. Wace sura kenan? Wace sura kenan? A Ƙur'ani akwai suratu Dawud? Akwai mana, amma ba shi muka fi ji ba. Mun fi sanin da suratu Sad. Tabarin ɗan tambaye ku. Suratul Qital ya sunanta? Suratu Muhammad, Jamil. Suratul Mu'min, Ghafir. Da sauransu misali. Suratu Bani Isra'il, Isra, ana kiranta. Ara'isul Qur'an. To karanta bi da ku da nisa. Mu dawo kan magana. A cikin suratu Sad, sura mai lamba 38, je ka karanta aya ta 70, 71 har da biyu. Allah ya ce, "Idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin." Zan halicci mutum, Allah ya ce, min tin, daga yumɓu, laka, ƙasa, taɓo. Kenan kaga kowane mutum yana da ɓangare na ƙasa a jikin shi. Ku fahimci da kyau. Sai ce fa idza sawaituhu, in na daidaita mutum, na tsara shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa masa raina. Okay, aga spiritual part. Kenan each and every human entity has two parts, physical and spiritual parts. Man is composed of two parts. Dualization of humanity. Su suka haɗu suka yi ka suka yi. Gangan jiki da ruhi da nassin Ƙur'ani. To daga nan ya kamata ka fara ɗauko maganar lafiya. Kar ka zo ka shigo magana far baka da DPC, baka da foundation, damp proof course baka da shi. Iya jama'a, ɗan adam yana da ɓangare biyu. Ko a shari'ar musulunci ne ka ga mace kyakkyawar gaske, masha Allah. Wai in ji Bahaushe, sirɗiɗiya. Allurar tsakan ɗaki mai rabo ka samu, son wanda ya samu, ƙin wanda ya rasa. Kyakkyawa ce physically, amma tana bautan maciji. Me za ka yi da ita? Kyau ya lalace. Kaga ba ta da lafiya. Ashe dole sai ka kalli wato ruhi ya yake. Saboda fa'anta bin ruhi la bil jismi insanu. Wai ina so ku binci magana ta da kyau. Ga mutum ya ƙoshi, firɗeɗe, mulkeke, gibɗeɗe, ya ci ya ƙoshi. Amma ɗan giya ne, ba shi da lafiya mu a wurinmu. Is not healthy. Manta da definition na lafiya na WHO, a wurin wannan is material definition. It has to be much deeper than that. Mu a wurinmu, saboda su da suke Ghebreyesus na shugaban WHO da misali, ya san musulunci ne? Ka zo gidan musulunci a baka ta'arifin menene lafiya. Kafin ka zama mai lafiya, sai ka tara sharuɗa kamar guda biyar. Aƙalla, ka zama kana da lafiya spiritually, tsakaninka da Allah akwai zama lafiya. Kana da lafiyan jiki, ido ba matsala, amma kullum mutum na cikin sabon Allah, da ba shi da lafiya ai. Ko ba gane ba ne? To sai ka zamanto kana da lafiya spiritual, ta fuskar alaƙarka da Ubangiji, kana bin Allah, kana bin manzon Allah. Dan ka san concept na lafiya a musulunci yana da faɗi, bayan da ake faɗa ba in the conventional sciences and systems. Ɗaya kenan. Na biyu, kafin ka zama mai lafiya, lalle kana buƙatar ka zama mai lafiya wajen mu'amala tsakaninka da mutane.
Baka cutansu. Lecturer, baka ba yaro maki ƙasa da abin da ya cancanta, kana under marking ɗinsa, kuma ya kamata ya wuce haka, sai ka kada shi saboda zalunci. Baka da lafiya socially. Ƙwarai kuwa. Ko ka ba shi maki sama da haka saboda baban shi na ɗan baka brown envelope ko? Wannan rashin lafiya ne. Ina baku misali ne kawai. Tsakaninka da mutane baka sace musu kaya. Baka shaye-shaye. Kai ma baka sata jarrabawa a aji. A zauna jarraba ka dinga leƙawa kana giraffing. Plagiarization. Ka zama ɓarawon ilimi. To kaga baka da lafiya. Sannan kuma lafiya ta haɗa hatta ka zamanto kana da lafiya wato ta fuskan tattalin arziki. Me nake nufi nan? Akwai mutumin da misali sai ka iski da kyar yake samun abin da zai ci shi. Ta ina zai samu natsuwa ya bauta wa Allah? Kaga nan alhakin hukuma ne idan ta hana ma al'umma abin da ya zama dole cin su da shan su. Aka samu 'yan kaɗan suka kifa kwando akan dukiyar al'umma, to suna cin haram. Ita ma nan mahangar lafiya ce. Lafiya a musulunci kuma lallai jikinka ya zama da lafiya. Domin wannan jikin da shi za ka yi sujuda, to babu lafiya. Shi yasa ana buƙatar jiki mai lafiya. Je ka asibiti a yi maka muraja'a tibbiyya, ka ga likita ya auna jininka, ya auna sugar level, ya auna kaza kaza. Na'am, abu ne muhimmi. Da da can iyayen ba su da wannan, to yanzu Allah ya kawo wannan ilimin, sai mu ci amfaninsa. Na fata kuna ganewa. Haka yana daga cikin ma'anar lafiya, ƙwaƙwalwarka ta zamanto sound. Baka kallon mutane ka ɗauka masu gaba da kai ne. Akan me? Ya zamanto yana da mummunan mutane, tunani game da mutane. Ai kowa na gaba da ni, kowa na ƙira. Ya kamata a bincike tunani. Ka ɗauki kowa da kai da shi salin alin, sai abin da ya bayyana akasin haka. Wannan shi za ka tattara ka fito da ma'anar lafiya. Kenan lafiya daga mahanganmu, hiya halatun sihhiyatun tumakkinu al-insana an yakuna mu'afan bi atrafi jawanibiha. End of definition. Wani irin yanayi ne da ke sa mutum ya zama ta kowace irin fuska ba shi da matsala. Ba ina kore a ce baka da matsala. Yau ai matsala ɓangaren ɗan adam ne. Waye za ce ba shi da matsala? Ka taɓa kunna kututture ka ce ba hayaki? Faman dhallazi turja sajayahu kulluha kafal mar'a nublan an tu'adda ma'ayibu. Cewa za a ce kwata-kwata kullum ba shi da lafiya, ba shi da kuskure. Suka ce wanda ya nemi aboki mara kuskure ba zai samu abokin ba kuwa. Ba zai yiwu ba. So don't chase a shadow. Wannan daga wannan aya za mu fahimci abu. To shikenan, ita lafiya ana son ka kula da lafiyar ruhi da jiki a lokaci guda. To in ku har haka ne kuwa, kula da lafiya na da mataki biyu a shari'ar musulunci. Akwai abin da ake cewa ri'ayatu sihha wiqa'iyyan da ri'ayatu sihha ilajiyan. Kiwon lafiya ta hanyar rigakafi shine ainihin wiqa'iyyan, shine alwiqa. Har ana karin magana cewa alwiqayatu khairun min al-ilaj. Rigakafi yafi magani. Saboda haka akwai kulawa da lafiya wiqa'iyyan, ta hanyar wiqa, shine preventive healthcare. Healthcare preventively and curatively. Yani lafiyar akai mata kariya kare ciwo ya kawo farmaki. Akwai wannan, ba makinsa. Ta hanyar allurai na rigakafi, in dai ba na cuwa-cuwa ba ne na siyasa. Kun gane Hausa ta da kyau? Na cuwa-cuwa, na kasuwanci, money making da sauransu misali. Muna da wayonmu. Akwai kuma ainihin kiwon lafiya idan ga ciwon a ba da magani. Shine curative ai. Shine ri'ayatu sihha wiqa'iyan, ri'ayatu sihha ilajiyan, wiqaya, ilaj. Mai zuhudi yana cewa, tu'aliju bitatabbubi kulla da'in, wa laysa lida'i dhanbika min ilaji, siwa tadra' ila ar-rahmani mahdan Biniyati khaifin wa yaqini raji bituli tahajjudin litilabi afwin bilailin muzlimin wasatri daji la'allaka an takuna gadan hadiyan bi bulghati faizin wa sururi na ji. Yana cewa kai ne kake zuwa gun likita saboda ai maka magani, amma ka mance kana da wani ciwo da yafi ƙarfin likita, saɓonka, zunubinka. La ilaha illallah. Tu'aliju bitatabbubi kulli da'in wa laysa lida'i dhanbika min ilaji. Yace tu'aliju bitatabbub, kana neman medical cure ta hanyar medical attention na duniya, amma wa laysa lida'i dhanbika min ilaji. Dhanbika, zunubinka ba shi da magani. Wannan ba za je gun likita ba ne. Ga maganin sai ce siwa tadara ila rahmani mahdan, ka kaskantar da kai ga Allah kawai shine hakikanin magani. Allah likita, na so ka duba min ne, ina fama da ciwon riya ne, yi min magani. Ya ce riya? Sai likita fito da na'ura ko ya gwada ne ya gano riya? Ai babu wannan. Ƙur'ani ne maganin ka auren. Saboda wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Qur'an 1781. Yani maganin kenan. To asali bari mu fara da kiwon lafiya ta ciki. Karkai shirka. Babban kiwon lafiya kenan. Saboda duk abin da muke nema na magani in je gun likita, saboda me? Ba gudun mutuwa ba ne? Ba gudun musiba ba ne? Akwai babbar mutuwa da ta wuce a ce zuciya shirka ta kai mata hari? Ai wannan shine babban ciwo ai. Me ya dawwamar da Abu Lahabin cikin wuta? Menene? Shirka. Zaka ce ba shi da lafiya ne a zamaninsa? Amma gashi ya zama tsinanne ila qiyamis sa. Kullum ana karanta tabbace da Abi Lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu ish wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu. To kaga me ya kawo masa wannan? Shirka. Bilal bakar fata ne irin mu, dan aljanna ne saboda ba shi da ciwon shirka, dan aljanna ne. Salman al-Farisi ba balarabe ba ne, mutumin Iran ne, Persian ne, amma dan aljanna ne. Dan ya ce abil islamu la abali siwahu idza iftakharu bi qaisin aw tamimi. Ni ubana shine musulunci, lokacin da mutane ke takama da ni dan wani jikan wani mai kaka, ba ruwana da wannan, musulunci ne na. Ashe babbar magana muka fara, in kuka kalli abin da nake cewa, mutuna da ɓangare nawa biyu, gangar jiki wanda yawanci muka fi saba kawai, ana maganar lafiya muna kallon ɓangare ɗin mutum ne kawai. A wurinmu is deficient, deficiently insufficient, insufficiently deficient, bai biya buƙatar da muke buƙata ba. Mu ko namu is all encompassing, comprehensive, ɓangaren jikin da ɓangaren ruhi. Na ba ku aya. To mu fara da abin da yafi muhimmanci. Ina son ɗayan ku ya bani aya a Ƙur'ani inda Allah ya magana kan haɗarin shirka, wanda ya ce baya gafara in aka yi shirka. Wa zai bani ayar? Malam bani, karanto ta mai jan riga, kai ka fara daga hannu. Ithman mubina kuma azima. Sura number 4 kenan, aya number nawa? Suratul Nisa kenan ai. Aya 48. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Ya sake faɗin irin wannan a aya can gaba 116. Yace faqad dalla dalalan ba'ida. Duk saƙon ɗaya ne. Haka kuma cikin Sura 5 verse number 72, Suratul Ma'ida. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'ahu an-nar wa ma lil-zalimin. Kenan shirka kenan. Bala'i ce shirka.
To in kana son ka zama mai lafiya, wallahi ko da jikinka ba lafiya physically, in ka samu lafiyar imani, duniya ta tafi abinta don za ta kare ai. Ya kamata ku fahimci concept na lafiya a musulunci. Ɗaya kenan, shirka. Amma yau shirkoki nawa nawa ake shirka iri iri. To ba sai mun ba da detail ba saboda lokaci. Na biyu, bid'a. Babban ciwo da ke cin lafiyar imanin mutum bid'a. Annabi ya karantar da abu, ya bar duniya, ya bar mutane kan abu, kai kuma ka zo ga a annabi iya ba sai ka ƙara wani abu. Ai wannan bala'i ne ai. Allah kuwa. Saboda shi dan bid'a abin da yake cewa a annabi ya mance wani abu, abin da yake faɗa kenan impliedly. Me lalata Christianity? Kirkire kirkire. Annabi Isa ya karantar da cewa shi dan Allah ne. Bulus sai ya faɗa, John 3:16 a cikin Bible. Annabi Isa dan Allah. Suka yi ƙarya cewa Annabi Isa an kashe shi a cikin First Corinthians a faɗin Bulus da sauransu. Misali suka yi masa ƙarya. Ka ɗauki misali cikin the book of St. Mark chapter 16, 16, 17, 18, cewa duk wanda ya yi iman da shi zai yi abubuwa guda biyar. Come on, they are lying, they are concocting, fabricating. To wannan shine tushen fitina. An zo an yi sallah, ka ce salati 10 ga annabi, sai muka ce akramakallah, annabi yayi? To salatin ne ba kyau. Sai muka ce a ba muna maganar ƙwaƙwalwa ba ne, annabi yayi? To yanzu salatin ba kyau, muka ce ba mu ce ba kyau ba, annabi yayi? Kaga kadarin bid'a kenan. Da Allah ku bani ayan da Allah ya ce Allah na annabi salati, wace aya ce? Ni fa na zo Borno ina magana kan Qur'ani bana shakka, dan da na faɗa za bani aya. Saboda gidan abun ne, ku bani aya. Abin da ke bani sha'awa da Maiduguri, za ka ga yaro kamar gayu-gayu sai baka mamaki a Qur'ani. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ba haka Allah ya faɗa ba? Qur'an ta 3 ke Allah na yi. Amma tambayar yanda annabi ya karanta da modus operandi, inji lauyoyi, haka annabi yayi. To kaga nan kaka kwakwalwarka ne. Yanzu a ce, yanzu misali in na zo sallah, ladani sai ce Allahu a'zam, Allahu a'zam. Ya yayi? To Allah ba shine a'zam ba? Amma haka aka ce ai? To me yasa mutum mai bid'a sai rasa tunanin shi misali? Yanzu idan kai bako a gidanka ka ce da shi assalamu alaikum, sai ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, shigo. Yayi? To ba Allahumma rabbana a musulunci ne? Amma ka aka ce ayi? Ina tunanin mu yake? Kai ka san in ka yanki loma in ka sa a hanci ba zai yiwu ba, ka ce to ba rami ba ne, rami ne, bismillah je ka yi. Haɗe mako. Ka gani ko a trial convinces you. Ci. Wai abin da nake cewa a nan, idan muna maganar lafiya, mu kalle shi fi nitaqin awsa sama da yadda muka ɗauka. So dole sai ka fara da wato as-sihhar ruhiyya. Dan ita ce mutum. Fa anta bir ruhi la bil jismi aish insanu. To kaga shirka, bid'a suna bata lafiya ƙwaƙwalwa, lafiya tsakaninka da Allah. Ba za ka samu zama lafiya tsakaninka da Annabi Muhammadu ba. Allah kuwa. Duk lafiyan jikinka sai aka ce dan bid'a ne. Sufyan al-Thawri na cewa shedan yana yaki da mutum, a Ibn al-Qayyim kai. Shedan yana da hanyar yaki da shedan guda bakwai. Farko bid'a ya ambace su, sannan sunna, sannan mecece ne farko tukun shirka, sannan sai bid'a, sannan sai kaba'ira, sannan sai sagha'ira, na'am, sannan sai al-mubahat. Haka ya jero su. Idan shedan ya buga ya buga ya ga bai samu da, sai je zuwa ga ainihin mai kaba'ira, sai ya dawo mutum son zina.
Shi ma na rashin lafiya ne. Shi mutum mazinaci, a'udhu billah, astaghfirullah, na'udhu billah. Luwati, astaghfirullah alazim. Ba ma daɗin faɗa, sai dai ilimi karatu ne. Maɗigo, lesbianism. Ka iske a zo jami'a ana ɗiban 'yan mata da daddare a mota, aje ana iskanci. I was in University of Benin last week, duka duka last 10 days, Uniben, na gabatar da paper a wurin. Abin da ya tsorata ni, kuma dama na san yanayin su, astaghfirullah. Hostel ka ga yarinya kusan kusan tsirara suke yau, kusan zaka ce. Nan ko muna godiya ga Ubangiji. Unimaid ba za ka samu wannan ba. Ban ce ba a yi ba. Amma idan ka kamanta, ai mu insha Allah 'yan aljanna ne, insha Allah ta'ala, misalin ka kamanta. To ku riƙe wannan kambin sai ma abin da ya ɗoro. Ka je ɗan Fodiyo, Udu, ka je can wurin mu biyu ke misali, gwargwadon hali, ba ma tsarkake kanmu, amma ka kamanta, har nake cewa da su kai ni ba zan iya kawo 'yata karatu a nan ba. Ku je ku riƙe digirin naku, bana buƙatar sa. In dai wannan ne tukun zan yi. Abin da nake cewa, aikin saɓo yana taɓa lafiyar mutum. Allah kuwa. Al-ma'asi, kuna fahimta ta? Sannan sagha'ira. To ai wannan laifin ai ɗan ƙarami ne. A'a, to ai shi wanda aka saɓa ba ƙarami ba ne ai. Ka lura da wannan magana mana. Ka ce da na kalli mace ko, iyyakum wa muhaqqiratiz dhunub. Akul kuka riɗin laifi. Allah ya ɓoye abu biyar cikin abu biyar a wata lecture tawa. Allah ya ɓoye ranar amsa addu'a ranar Juma'a saboda a yi ƙoƙari. Al'imam Ibn Hajar a ƙoƙarin gano lokacin sai da ya koro riwaya wajen guda 40. Kuma Allah ya ɓoye Lailatul Qadar a dararen ƙarshe na Ramadan saboda a yi struggle. Na uku, Allah ya ɓoye yarda cikin ɗa'a don karkare na ɗa'a. Karkace don sadaka naira guda ƙila wani ya jawo maka aljanna. Na huɗu shine mahallin shahid, Allah ya ɓoye fishi cikin saƙo. Karkace to don wannan, a'a, Allah ba ƙarami ba ne. Sannan kuma Allah ya ɓoye girman mutane cikin mu'amala. Karkar abin da nake nema aure ke. So a gurguje wannan kenan. To da haka ruhi a kula da shi. Shine abin da nake so na fara da shi. Ya khadimal jismi kam tashqa li khidmatihi, at'abta nafsaka fima fi khusranu, aqbil ala an-nafsi fastakmil fada'ilaha, fa anta birruhi la bil jismi insan. فالإنسان مكون من جانبين أساسيين متشابكين متداخلين متلازمين، الجانب المادي والروحي. Wannan shi na gaya muku, the dualization of human composition. Man is made of two parts, physical and spiritual part. They come together like a sausage, inseparable. Amma da ruhi kake mutum kafin jiki. Kun ji game da ruhi a taƙaice, to sai mu je zuwa ga ashiq thani, wanda yawanci shi muka mai da hankali a kai. In na zo UMTH, in na je AKTH a Kano, in na je Shika, in na je LUTH a Lagos, ko ba haka ba, ko Jos, wherever, teaching hospital. Ai wuri ne inda kake da kada na masana. Cewa kai fa teaching hospital. So kar kai wasa da wurin. Da akwai ƙwararru sun san abin da suke. Kowa a filinsa in ka jinjina za ka ji heavyweight. Haka ake tsammani. To amma duk me suke magana kai, ɓangare ɗaya suke magana kai, ba ruhi ba. To kaga ya zama fafa lolo. Shi yasa nake farin ciki da samar da irin su Iman. Allah kuwa, dan sun ce Islamic Medical, haka ne? Association, ko kuma ISMA. Bana tun da a gida zan yi tafsiri, bana ba zan je US ba, ina gida insha Allah. Yanzu har mun yi connecting da jami'an Iman na can wurin mu AKTH, a nan za mu yi English tafsir ɗin mu bana. Mu yi in the morning, mu yi kuma da yamma da Hausa. To kaga shi CMD tun da namu ne cikin 'yan uwa masu girma, Professor Shishe, na kira shi. Ce to ai malam ga Iman nan a haɗu da su. Da gudu ɗalibanmu ne. Ka ce malam with pleasure. Me yasa na kawo wannan? Saboda naka sai naka. Suka ce Allah ba zai koro mana garaɓasa irin wannan mu bashi ba misali. To kaga saboda su suna ƙoƙari ne a harkar lafiya su shigo da musulunci.
Abin da muke so a yi kenan. Dole sai kun musuluntar da bokon nan, wallahi. Na ta faɗa lecture da daɗewa a nan University Maiduguri. Kun tuna ko wasu ku daga ciki? Na ce hatta ABCD kuma ku musuluntar da ABCD. Ku ce A for Allah, ba wani for apple ba. Yau me apple? Apple an ci an cinye. A for Allah, B for Bismillah. Eh mana, ai zai yiwu ai. C for charity. D for da'awa. Ba zai yiwu ba ne? To, ku ƙarisa mana E for me. In ba mu samu kalmar Larabci ba, mu nemo kalmar Turanci mai kyau. E for education. F for Furqan. Furqan. Ku ƙarisa don mu je ga ɓangare na gaba. G H, H for Hidaya. Zai yiwu. H I, I for Islam. I for Iman. Iman sunan ƙungiyarku. Beautiful. H I, J for Janna. Ita muke nema ai. K for Kamala. In muna da Arabic word, bana son Turanci. Kamala. Rabbana kammilna ya Rabbil iman. Eh na. L for da wahala ko? Okay, mu ce lillah yayi. L M for la ilaha illallah. M for mumin, Muslim, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan M sai me? N for nur. Ya Rab, nawwirna ya Rab. Allahu nuru samawati wal ard. N O for obedience, obedience. P for prayers. Q for Quran, Qiyamul Layl. QR for Ramadan. Wa nahnu ala atabati babihi. Wala la? R, R, R. Sai ku karisa mana R. S for salat, S for siyam, S for sadaqa, S for da yawa. Sai kuma me? T for tauhid, T for tauba. Allahu akbar. Allahumma ij'alna min at-taibin. T sai me? U for umma, umra. Bayan U sai me? N V, kai da wahala fa. V for virtue. Let's say virtue. Kyakkyawan hali. You want to be virtuous, isn't it? V. Sai me? W, worship. No, Arabic. Da Larabci. Na'am? Wiqaya. Khair min al-ilaj. Yanzu muka faɗa. W, Kai, X da wahala. To wannan ku bar shi. Ku nemo mana X misali. Y for, ku nemo Z for. Wai abin da nake nufi, Islamize everything in zai. To saboda haka, kula da lafiya, yanzu bayan mun ji ruhi to gangan jiki, ya ake kulawa da shi? Muna da addu'o'i. Misali zaka ce da mutum la ba'asa tahurun insha Allah. Wannan magana ce mai kyau. To amma kafin a je ga wannan a ɗau mataki na rigakafi. Misali idan ka auri mace, kafin kwanciyar aure ku yi addu'a. Bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibna. To kaga wannan ai wiqaya ne. In an rubuta za su samu ɗa, shaiɗan ba zai kusa da shi. Kenan ka ba shi immunization irin na musulunci. Amma dan Allah nawa ne muke wannan? Muna da ƙarancin haka misali. Ka ɗora hannunka a goshin matarka ka karanta addu'a a wannan ranar. Ka ce, Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabalta alai wa a'udhu bika min sharri wa sharri ma jabalta ish alai. Rigakafi ne. Annabi mu ya umarci sun in za ka yi bacci kar ka bar wuta a kunne. Haka rigakafi ne ai. Saboda shedan yana iya zuwa hatta ya tura lokacin da ake sa a ci balbal da candle. Sai shedan ya tura candle ya fada, shikenan abin da zai faru ya faru. Kaga rigakafi ne.
Ka ci abinci yanda ya kamata, kar ka ba jiki abinci sama da abin da yake buƙata. Za ka cutar da shi ƙwarai da gaske. Saboda duk abin da ya ɗoru kan buƙata mushkila ne. Kenan kar ka yi under ko kuma overfeeding. Wabtaghi baina dhalika sabila. Mu jama'a ce wasatiyya. Da fata an gane ko? Wani lokaci sai ka ƙara tsarin cin abincinka. Wani ce wallahi dietary system muhimmi. Ga likitoci nan sun fi ni ilimi kan abin da nake faɗa wannan fagen misali. Idan ka je ka samu mutum dietitian, zai gaya ma to ka ci kaza, banda kaza, haka. Musamman idan ana suspecting kana fama da irin wannan ciwo kaza kaza, ta ce to gaga control your diet. Kuma wallahi muhimmi ne. Duk wannan rigakafi ne, musulunci bai ki ba. Ko kuwa? Al-Imam Suyuti cikin littafinsa mai suna Miftahul Janna fi lihtijaj bis Sunna ya koro riwaya tabbatacciya, Sayyidina Umar zai tafi Amwas lokacin annoban nan ta Amwas a Jordan. Sai ya je wani gari ya kusa da garin, ana kiran garin Sargh biskunin ra ko Sargh bil harak. Sai suka ce da shi, gaskiya ya amiral mu'minin, annoba ta faɗa ma garin nan, at-ta'un. Sai ce cikinku akwai wanda ke da wata ruwaya kan annoba? Sai wani ce eh ƙwarai kuwa, mun ji annabi ya ce alwaba idza waqa alwaba bi ardi qawm ila akhir. Idan annoba ta faɗa ma gari, waɗanda ke ciki kasu fita ko waɗanda awaje kasu shiga. Yace ab tun daga hadisi shikenan. Sai nemi shawaran sahabbai, wasu suka ce mu tafi, wasu suka ce aka koma. Sai ya koma. Har Abu Ubaida ke cewa da shi cikin abin da nake tunawa, ya ce a tafirru min qadarillah? Sai ce nafirru min qadarillah ila qadarillah. Mun guje ma kaddara, mun kuma zuwa kaddara. Ai kai kanka ma kaddara ne, kai kanka kaddara Ubangiji. Kaga rigakafi kenan, musulunci ya amince da wannan. Shine ri'ayatu siha wiqa'iyyan, healthcare preventively. Na fata an gane ko? Ku hana yara wasa da misali allura, reza, basilla, ƙarfe, don ba su da hankali. Ai kaga rigakafi. Yanzu misali kana sallah, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzel, sai kaga yaro zai faɗa rijiya, ba kowa a wurin. Ya ya kamata kai? Kana sallah gaban Allah, ka yanke sallar ka je ka ce tauransa, ko dai ka bar shi kawai tunda in zai mutu zai mutu, zai mutu. Me ya kamata kai? Ka bar farilla din? As'alukum billahi alaikum, ka bar farilla? Na? Ƙwarai kuwa. Ai ma baka yi ba kai laifi ai. A'a, ai akwai tartibul awlawiyat. Sun ce idza ta'arada al-aham wal muhim fattaqdimu lil aham. Tartib. Wane ne al-aham? Rayuwarsa. Ceton rai. Fuqaha'u sun zauna tuntuni sun ba da fatawa, bari ba ku misali. Suka ce idan mace ɗan da ke cikinta ya zama malformed. Likitoci, menene malformation? Kun fi nisai. Karan muku karambani. Amma shi ilimi na kowa ne. Prof.
Malformation da ka faɗa yayi.
Ba laifi, na yi daidai ko? Ngala zoro. Kaga sai suka ce in dai har wannan yaron is malformed, kuma aka tabbatar in ba a zuba ba yi barin ciki ba yi mai ake cewa ijhad ko isqat ba, matar za ta mutu. Eh, a nan ko? To nauyinsa ne ya faɗa. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Prof, ga mana menene malform?
Mana Hausan ta.
To bari in faɗa a gurgunce ko gyara min. Wato malformation shine yaro a murɗe, a karkace, a tambaɗe, a tankware a cikin mahaifa. Na fata I'm not making things difficult for you. A taƙaice yaro bai zauna daidai ba, baya kan saitin da ake buƙata, zai kai ga ma kashe ta. Ya fita daga tsarin ginin halitta. To in an samu shine malformation. To idan likitoci masu sharaɗi uku, na farko ƙwararru ne, na biyu musulmai ne, Na uku, suna da amana, saboda ƙwarewa daban kuma amana daban. Shi yasa ya ce inni hafizun alim, annabi Allah Yusuf. To ba sai musulmi ba, in dai ko da ba musulmi ne mun rasa namu, amma yana da track record na amana. Ya ce gaskiya wannan matar in ba a zub da cikin yaron nan ba to zai kashe ta. Ya zama wajibi a zubar da ciki. Ko kuwa? Saboda rayuwar yaron ba mu ganta ba to. Ita kuma tata rayuwar mun ganta. Ba za mu yi digirgire da rayuwar tabbas saboda wanda yake ba tabbas ba. Kuma sun ce walaisa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma attirari wa kullu mahdhurun ma kullu mahdhurun ma ad-darura bi qadri ma tadru. Ji Sheikh Nasir Sa'adi rahmatullahi alayhi. Yani ba a maganan haram idan ga dole. Ba a maganan dole idan ba ni da iko. Ko ba haka ba? Kuma kowace darura ana kaddara ta da buƙatar ta ne. Ina ba ku misali. Saboda haka kulawa da lafiya ke. Yanzu misali musulunci ya yarda da aje a yi prenatal ko antenatal care. Menene anti? Look, not anti, antenatal care. Not anti, kaka je ka kwasa a turancin. Ante with E, not anti or anti, inda America ke faɗi. No. Yani akan je antenatal ko prenatal care. Akwai suffix da prefix a English. To wannan abin da ake zuwa prenatal care, likita gynecologist zai ɗauko na'urarsa scanning machine ya ce za ta haifi ɗa namiji. Ko ba sa faɗa? Ko za ta haifi mace. Har ma ya ba da EDD. Menene EDD? Expected. Wasu suka ce estimated day of delivery. Duk ɗaya ne, nomenclature aside. Right. To shi kenan mai musulunci ce yanzu ya ba da labari za ta haifi ya mace ko namiji, kuma duk mun yadda? Ya kuka yi shiru? Mun yadda mana, tun da ilimi ne ai, ilimi ƙarya ne, ai ya bincika ne, ai ba gaibu ba ne. To amma akwai matsala, wani sai ce, ah, to ai an ce Allah shi ya san abin da ke cikin mahaifa, ko Allah bai faɗa ba? Ku je ku karanta sura mai lamba 31, suratul Luqman, aya mai lamba 34, the last verse a ciki. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Mafatihul ghaib kenan guda biyar. Allah shi ya san lokacin tashin kiyama, ɗaya kenan. Shi ya san lokacin saukan ruwa. Wa ya'lamu ma shi ya san abin da. To gynecology shi ma ya sani, shi ma gynecology. At-tabibul gynecology shi ma ya san abin da ke ciki. Kenan ya kasa sani da Allah? Harkar lafiya a musulunci ya san gaibi kenan likita? A to amma gashi ya faɗa kuma an gani, ya kenan to? Ina nufi kana iya samun kafiri, misali muna da orientalist a yanzu nan. Idan ka je karatu ƙasashen waje akwai su orientalist. Kana irin su Margolis, Professor Joseph Schacht, irin su Montgomery, wasu su har sun zamanto ma malaman hadisi. Allah kuwa. Adam Garmak Oriental ne, malami ne a jami'ar Beirut a Germany. Ina ji in ba ya mutu ba ne, ya fi shekara 80 yanzu, ya haddace Qur'ani amma kafiri ne. Aikin da aka bashi waye mai da musulmin arewa Kirista. Na ce wayo ka gamu da aiki ko wallahi. Bakin cikin su me yasa ba a samu Kanuri Kirista ba? Suna bakin cikin wani. To Allah ya ƙara muku bakin ciki kuwa. Ba za ku samu ba da yardan Allah. Waɗanda ma suka ɓace Allah zai dawo da su. Nake cewa ga masana. To sai mu ce ko da likita gynecologist ya ce wannan namiji ne, sai mu ce to ai abin da Allah ya ce wa ya alamu ma, bai ce man ba. Shuful kalam wa ma ashmalu mimman. Walala idan look, idan na ce da kai wane ne kai da meye kai, wanne yafi wulakanci? Warai kuwa, saboda meye hata ma da kuda da kyankyaso ya faɗo kenan. Amma wane ne kai? Haza man li aqil. To Allah bai ce wa ya'lamu man ba, ma ya ce.
Ko da dai jinjiri ne ma ne, lakinnahu qabil li yakuna man fil mustaqbal, zai zama nan gaba. Amma da Allah ya ce wa ya'lamu ma, sai ka tambayi likita, to na ji likita ka gano ɗa namiji za a haife shi, da Allah wace ce matarsa nan gaba? Ga yana. To kaga makiyar da Allah likita ga yamin zai farin gashi nawa kafin ya mutu, zai atishawa tisha sau nawa kafin ya mutu, likita ga yamin zai sha ruwa sau nawa kafin ya mutu. Kar ka ɓata lokacin ka, bai isa ya sani. Amma shi mahalicin fa, ala ya'lamu man khalaqa wa latiful khabir, a ce Allah bai sani ba. To nan ko da likita ya ce kaza kaza, sai ka ce iya ilimin ka kenan likita. Mu ku musulunci ya fi wannan. Haka in ya baka EDD zai iya ce kaza ga wata, amma kuma ya yanki duro. Kun san yankan duro ya faɗi bai ci ba. Kun fahimci da kyau ko? To da haka yani in ka kalli ma'anar manufar lafiya a duniya ko a musulunci, malamai sun yi rubutu at-tibb an-nabawi na Ibn al-Qayyim, me ba mu da shi? Qanun at-tibb ko karanta. Duk masu Islamic medicine littattafan nan suke karantawa. Saboda haka kiwon lafiya kenan da farko. Sannan idan ciwon ya faɗo, shikenan akai mutum asibiti, a nemo likita, ƙwararren likita, ba quack ba wanda yake practicing quackery. Akwai likita, akwai lukuto. Dokar ku ɗauko lukuti, ku ɗauko likita ba lukuto ba, wallahi sai maka ɓanna. Inda ya kamata a ba da turare ɗaya sai zurƙuma guda 30 a faɗi a mutu misali. Amma inda kuskure jubar, alkhatau jubar. Idan ka karanta musannaf na Abdurrazzaq al-Yamani ya yi magana da yawa akan jubar, jubar al-ajma'u jubar wal bi'ru jubar. Misali, likita ne ya same ni a Kano kwanaki, ya ce yana cikin tsoro, ya ce wallahi malam, na sa ma wani mutum jini ne, wallahi sai ya mutu. Na ce likita ya aka yi? Ya ce ashe jinin ya lalace, contaminated. Ban sani ba. Na ɗora mai kawai yadda ka san balloon sai kumbura. La ilaha illallah. To a musulunce mece ce amsa? Sai ce malam na yi kisa. Na ce ƙwarai ka yi kisa. Don kisa dai kan kai. Ko kuwa? Sai dai typology na kisa ɗin, of what type? The typological classification shine abun kallo. Da gangar ne? La. Tunda kusan yana kuka a ma'ana cikin bakin ciki. To kaga wannan akwai shi. An gane? Sai a nemo fatawa. Zai biya diyar rai ne, zai azumi kaza kaza misali. Saboda haka aje a nemo magani. Ba da magani ta fuska biyu, ko dai likitan gargajiya ko likita irin na bature da ake faɗa. Ni a shawarata gaskiya likitocin nan na gargajiya namu, gwamnati ya kamata ɗau mataki akan wasu daga cikinsu. Ni dai a tunanina. Na farko akwai immorality. Sai ka ga sun zo masallacin juma'a suna batsa. Ban sani ko kunan suna irin abu da misali. Wannan ma kaji suna bayanin tsiraici ba kunya ba tsoron Allah. Wai ana tallan magani. Na ji wani yana tallan wani abu nan, wani abin shafawa. Kana ciwon kai ka shafa, ciwon baya ka shafa, kyanzi ka shafa. Shine malam ka shafa ke. Komai a shafa. To ni yana ganin da haɗari fa gaskiya. Bana musun cewa wato fure da ganyayyaki suna da amfani, amma kar a wuce iyaka. Saboda ka haɗa kai tsakanin orthodox medical practitioners, likitocin mu su ne orthodox kenan, da na gargajiya a haɗa, a iya samun magani. Ai Bahaushe ya ce magani ai magani ne, ai magani ai. Wai daga magani ne aka samu magani. Kulawa da lafiya ke, a ba da allura, a sha ƙwaya, a sha kauci, a sha jiko, a sha kaza kaza, amma ka koma zuwa ga ƙwarewar ƙwararre. Me yasa suke cewa da mu wannan magani ka sha sau uku a rana, kar ka yi overdose, kar ka ce ba tsarin musulunci ba, tsarin musulunci.
Ka bi, ai ƙwarewa ba ƙarya ba ne. Kwanaki na kira professor wane ne a can wurin biyu ke ya zo ya mana lecture a masallaci lokacin Lassa fever bara, kafin corona duk ta zo ta kore mu. Bawan Allah ne ya ɗauko mana tarihin Lassa fever, yake ce ai daga sunan wani ƙauye ne ma a Borno. Ina ji akwai gari Lassa. Na yi mamaki da ya ba da wannan tarihin. Ya faɗi yanda abin yake misali. Har wani professor ɗan wannan ƙauyen ya yi ta ƙoƙari a kafa cibiya wajen maganin cututtuka masu yaɗuwa misali. Tunda muna da su a nan yankin nan. To daga baya kuma sai ga corona ta zo. Kusan duk abin da aka faɗa game da corona ai mun bi. Ku rufe fuska, mun rufe fuska. Ku wanke hannu, mun wanke. Saboda mun yadda in ciwo Allah ya kawo daga Allah ne. In ka so ka kira shi pandemic ko plandemic, wannan kai ka sano kuma. Kuma plandemic ne dai, amma dai ana ta mutuwa ai ko? Sai a ɗau mataki da ya kamata. Sannan daga cikin kiwon lafiya, ko kuma in ce wato kiwon lafiya ilajiyan, kamar da na ce a sha magani. Duk wanda ya ce shi saboda tsabar imani da Allah shi ba zai sha magani ba, ya kuskure. Ya yi kuskure. Magani a je a nemi. Karka ce, a ni wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Aya ta gabas kai kai yamma. Ka sha magani sannan ka dogara ga Allah. An gane ko? Sannan masu kula da marasa lafiya, likitoci, yana daga cikin kiwon lafiya ko kula da idan kuka je asibiti, ku ce to wane tashi kai alwala. Dan Allah asibitoci ku kula da wannan. Ku koya wa marasa lafiya alwala, dan mutum zai iya mutuwa a lokacin. Ku yawaita gaya masa kalmar shahada, ka dinga ce la ilaha. Na gaya muku shekaru 20 na lecture a Kano, asibitin Murtala, mai suna kula da mara lafiya yana halin mutuwa ko ya mutu. A koya masa wanka. Idan an sa masa na'urar nan wadda ake fitsari, kataka ake ce mata komai, to a koya masa yadda zai fitsarin. Allah kuwa. Kwanaki mun ba da shawara can wurinmu a Kano, muka ce ya kamata a ɗakunan marasa lafiya a ɗauko akwatin talabijin, a samo wani malami ƙwararre ya nuna yadda ake sallah ga marasa lafiya. Ku sa musu a gadon asibiti. Ko da ba za su tashi ba, a nuna musu malami masani, ba garma-garma ba, ya nuna ga yadda ake yin sallah. Sai wasu ka ce, to yanzu misali a asibiti a Kano, Kiristoci ba? Na ce, a Kano za ka ce mana Kiristoci? A Kano, saboda lalacewa irin tamu? Da aka tashi zaɓen CMD, ai da sai ku ce har da Kiristoci ko? Amma nan da yake mukami ne, sai ku ce, oh, nan garinmu ne sai mu ko? Amma shi na Allah kuna magana Kiristoci ko? Saboda mun lalace ko? To ko nan Maiduguri, ya kamata a samu irin wannan. Wannan gidan musulunci ne. Sakarcinmu ne kawai ya yawa. Su ka je wurin suna baka dama ne? Kama isa? Professor ya zo ya haɗu duk abin da yake da shi su hana shi saboda gaba da musulunci. Mu saboda wai mu 'yan Najeriya, sannu Najeriya, sannu mabuɗin kwara. Look, dole in kishin nawa. Na fi ka zama ɗan Najeriya a gare na. Je ka Port Harcourt, je ka Calabar, mun zauna a wurin, mun san abin da ke faruwa a wurin. To irin wannan muhimmi ne, health workers, waɗanda ake kiran ku healthcare providers. You don't provide anything, you provide nothing. Provider is Allah. Kalma ce kawai muke faɗa. Sai mun ringa gyara wasu kalmomin. Ka ce to mara lafiya ga gadonka. In ka ga alamar mutuwa ce, ka dinga gaya masa la ilaha illallah. Sannan asibiti ku samu wurin wanke gawa, ku samu makara, a samu liman, ga iman nan za ta naɗa liman. Ba sai ai mutuwa, to da Allah ku ɗauka ku je masallaci a cikin gari ba. Duk za mu iya a nan. Sannan da ya mutu mun sani sai mu rufe idanunsa, haka musulunci ya ce. Saboda idan rai ya fita, ido kuma sai bi shi. Allahu akbar. Tabi'ahul basar. Babu laifi a tattoshe hanci saboda decomposition, abinda suke kira rigor mortis, rigor mortis. Da an mutu awanni kaɗan sai jiki ya fata barbare. The systematic stiffening ko decay of the body internal organism. Ba shi ne rigor mortis ba, abin da ke faruwa kenan. Sannan a ɗaura ƙafa ɗin, shi ne waltaffati saqu bis-saq. La ilaha illallah.
Ina za a tafi? Zuwa ɗakin turbaya. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi, fayuslamu fihi mahjuran wahidan ahata bihi shuhub al-ightirabi. Ya Allah, ya Allah. Saboda likita a nan aikinka ne, kar ka ce ni abin da na sani, ni in ba da ƙwaya, in ba da magani. A'a, a matsayinka na musulmi, likitan musulunci, ya zama kana da Ƙur'ani da sunna da ilimin da kake da shi, saboda ga abin da ya kamata kai. Wani ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, ka gaya mai. Sannan kuma a taƙaita lokacin da ake kaiwa mara lafiya ziyara. A bi dokokin da jami'an asibiti suka ce, lokacin ziyara ƙarfe kaza ne, saboda yana buƙatar hutu a lokacin. Kuma idan aka je gun mara lafiya a musulunci, kar ka faɗi maganar da za ta sa ciwon sa ya ƙara haukacewa. Kar ka kalle shi ka ce, "Kai, kai, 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 kai." Kaga wannan hauka ne. Ka ce, "To, to, Allah ya kyauta. Dan wani ma dai wannan ciwon wallahi ya mutu." To kaga nan rashin hankali ne wannan. Ka faɗi magana mai taushi, ka ce, "A, come on, insha Allah za ka warke." Ai cewa kai insha Allah ba a hannunka yake ba misali. Sannan abu ne muhimmi a kai wa marasa lafiya misali kuɗin sayan magani in za a iya, ko ba haka ba, a taimaka. Mu haɗa kai daga waje, daga masallaci, mu haɗa gwiwa da shugabanni na Iman misali, Prof, za mu kawo ziyara asibiti misali, a haɗa, a dinga kai ziyara musamman da abin nan. Idan ba kwa wannan, Kirista 'yan coci suna zuwa hatta gadon musulmi 'yan uwanmu, suna ɗauke musu hankali. A Kano sai ka ga misali sun kawo marasa lafiya kayan taimako a asibiti a Kano. To wa zai hana su? Sannan wani abu muhimmi kuma wanda ke da alaƙa da wannan, har zuwa suke asibitoci suna ɗaukan 'ya'yan musulmi suna adopting ɗinsu. Ya muke wannan sakacin? Yanzu da zan tambaye ku, ni sana da Maiduguri fiye da shekara 31 da 2 da 3 yau. Ni ban sani ba ko akwai. Ban san in muna da gidan kulawa da marayu musulmi ba a garin. Ban sani ba. Kuma ban sani baya nufin na sani. Rashin sani na baya kore sani. Ina tambayar ku, muna da wuri orphanage na musulmi standard a Maiduguri? Prof. To, me muke yi ne? Folawiyo Bayarbe ne, idan ka je Ikeja a Lagos, yana da gidan marayu ne, na je na gani sun kai ni. Yaran kuma well fed. Ana ba su abinci, har ɗaya ce, "Malam, ga wannan duk 'ya'yan garinku ne." Wato yana gaya min kenan, da yaran Kano ne. Me yake nufi? Allahu a'lam. Ito amma gaskiya ne ai. Yanzu Kiristoci abin da suke yi shi kenan, su je asibitoci su dinga ɗiban 'ya'yan musulmi suna mai da su Kirista. Gari irin Maiduguri da ya cika da masu kuɗi da waɗanda suka isa academically, politically, economically, duk wani li, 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 li na English lexicon akwai a Maiduguri nan. Amma ba ku da ainihin orphanage na musulunci? Duk wani li kuna da shi. Amma ba mu da standard orphanage. Ina yake? Standard ne? Standard? Na je na El-Kanemi, na san wannan. Eh, na tuna, na tuna, na tuna. Akwai. Amma kowa ya san da wannan, kuma wannan dattijo ai kaga ya zo ne bayan rigimar Boko Haram ai. Much late. الموجود، لكنه تأخر عن الوقت شيخنا. خير البر عاجله. ليش تأخرت؟ ليه؟ نجي مصر. سيأتي. جزاكم الله خير. Ina nufin gari irin wannan ya kamata a ce fiye da shekarar kuma da su misali. Sannan idan akwai, yanzu kaga da yawancin mutane ba su sani ba, kenan ba su da ma information. Ni na je na El-Kanemi, Dr. Idris ya nuna min, shi rector, director, I was conducted around. Ya ce, "Malam, kaga 'yan Borno yara kaza ne, 'yan kaza kaza." Kuma wallahi yara in ka ji karatunsu kamar kai kuka saboda ƙwarin karatu. Haza amrun tayyib. Ta a wurin wanda mataimakin shugaban ƙasa ya gina, malamin coci ne. Kai ma ka sani, banza ba ta kai zomo kasuwa. Ba za su kashe kuɗi banza ba da manufarsu ba misali. Saboda haka ya kamata a ce muna da irin wannan. An gane ko? Da watan azumi daga masallatanmu, na san muna yi a masallacin Indimi, ina jin a forum ma kuna yi. An gane ko? Ringa ɗaukan wurare ana kai gidajen marasa lafiya, ana taimakon su, ana kai musu agaji. Abu ne muhimmin gaske. 'Yan uwa musulmi, Kulawa da lafiya a musulunci, musulunci ya ba lafiya muhimmanci yadda ba ka tsammani. Har ma mara lafiya an yafe masa. Me Allah ya ce game da azumin Ramadan? Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum. Can ina neman daidai mahallin shahid. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra, mahallin shahid. Wanda cikin ku ba shi da lafiya ko yana cikin tafiya, fa'iddatu min ayyamin ukhra, ya sha ya rama a wasu kwanaki ƙididdigaggu lasaftattu tattararru daban. Kenan kaga lafiya ana la'akari da ita. Ko sallar juma'a ta wajaba, amma suka ce banda akan mace, babu ita akan bawa, banda mara lafiya. Har ma mara lafiya aka ce almumarrid, mai kula da mara lafiya, shi ma banda shi. Ta ya za ka bar mara lafiya yana buƙatar ka ce ka je sallar juma'a? Ka tsaya a nan, ka kula. To ashe lafiya ba a wasa da ita. Yaran da ke shan ƙwaya wallahi suna cutar da lafiyar ƙwaƙwalwa. Domin na ba ku ma'anar lafiya ne ya nufi ausa in nitaq. Wanda ya sha ƙwaya zai ɓata lafiyarsa. Lacca ta kenan jiya a Ramat Poly. An gane ko? The challenges facing the youth in the contemporary society. Lecture kenan jiya. Na tambayi ɗaliban, ku gaya min menene ƙalubale. Ɗaya sai ce malam ƙwaya. Na ce gaskiya ne. Kuma dama duk na faɗe su. Sannan ce rashin aikin yi. Sannan ce kuma jahilci. To ka ji uwar abun kenan. Saboda ko da babu aikin yi, in dai da ilimi, to sai ka yi sata kuma? La. To ina nufin hatta shan ƙwaya babban ƙalubale da ke damun mu a yau. Dole sai an yi maganin wannan abu ɗin. Dole. Dole a kula. Matarka ma an ce ka kula da lafiyarta. Tunda tana buƙatar abu biyar matarka. Tana buƙatar maskanun, mat'amun, malbas, mabit, at-tatabbub ko al-mu'alaja, mi'ara guda biyar. Maskanun, mat'amun, malbasun, mabitun, mu'alaja. Araftum? Lafiya ba wasa ke gare ta ba. Shi yasa Majalisar Ɗinkin Duniya, the United Nations, lokacin da aka kafa ta a 1945, ban yi kuskuren lissafin ba, ko? Kaga ‘'ya'yanta na farko ai guda uku ne. Hukumar Lafiya ta Duniya, Munazzamatu Sihha Al'alamiya, WHO, ita ce ta farko. Ina nufin cikin na farko, da kuma wanne ne? FFFAO, abinci. Sai kuma wace ce? Ku tuna min mana. UNESCO, ina tsammani. Waɗannan su ne guda uku. Ba UNICEF ba ne. UNICEF daga baya ta zo, UNESCO. Waɗannan su ake kira the early families of United Nations. Iyalanta na farko. Je ka United Nations. Ni na je har na gasa sallar Juma'a a wurin da suka gayyace 2017. Abinda nake cewa a wurin, kaga lafiya ita ce number one. Amma suna da manufarsu game da lafiya su. Suke tsara ma ga abin da ake nufi da lafiya. Wannan bayanan da muka yi su bai dame su ba, to ai mu ya dame mu. To mu shiga ciki, mu musuluntar da tsarin, mu ɗauko rabonmu. Kar mu ce za mu tsaya ba, a'a, duniya ba za ta jira ka ba. Shiga cikin system ɗin. Wai if you can't beat them, a'a, ban yadda ba. If you can't beat them, no. My teacher told me, if you can't beat them, confuse them. Not join them. In sun fi ƙarfinka, to kai ma ka bi tsarinka na musulunci, ka rikita musu lissafi. Ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, manzon Allah ya ce, akan haka nake, alaihi ahya, alaihi amut, alaihi udkhalu bi qabri, wa alaihi unshar wa uhshar amama rabbi wa khaliqi, wa alaihi adkhulu aljannata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Mai girma professor da sauran 'yan uwa, la utilu alaikum. Khairul kalam ma qalla wa dal wa lam yatul fayumil. Dan abin da na faɗa kenan, abin da ya kasance daidai Allah ya ba mu lada akai. Wanda ne kuskure Allah ta'ala ya fi mana gaba ɗaya. Wannan jami'a Allah ya ƙara mata albarka.
Ƙungiyar Iman, Allah ya ƙara muku dace da taufiƙi. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ya ƙara mata albarka. Fitintunun da ke damu, ya Allah, ya Allah, ka kawo mana ɗauki. Ɗalibanmu, Allah ya ba ku nasara a karatu. Allah ya sa ku fito da flying colors, ku zamanto kuma abin alfahari ga al'ummar musulmi. Malamanku da magabata, Allah ya taimake ku, ya ƙara ba ku haƙuri da su. Waɗanda Allah ya ba su mulki ya jarrabe su, Allah kai musu jagoranci kan yin daidai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdu lillahi rabbil alamin. Dan uwa, kana daga hannu ga shugaban zama, ka tambaye shi, in ya baka dama sai kai abin da. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna matuƙar godiya ma Dokta, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi.